To kuma ka san akwai manyan jaridu na Amerika waɗanda su sun daɗe fiye da shekaru 100 suna abin da mu a aikin jarida muke kira investigative journalism, wato labarin kwakwaf. New York Times ta da report, Washington Post ta da report cewa a sundukin aje abinci a cikin wata mota aka ɓoye shi. Daga nan kuma aka saka shi a wani military aircraft wanda shi ne kai shi America. Kaga kuma da Air Force One ya je, abin ya faru a Turkiya ne a lokacin da aka yi taron kawancin ƙungiyar kawancin tsaro ta NATO. To muhallin shahid din a nan shine, yau Iran ko ba komai sun yi winning din psychological war ɗin da nake faɗa. Ma'ana su sun yi nasara wajen kisan mummuke da yaƙi da suke wanda zai lalata tunani irin na Donald Trump. Ai Trump ya ji tsoro. Sai tuna min episode ɗin da ya faru da Umar Dikko a Ingila lokacin Buhari yana gwamnati.
Me ya faru?
Ka san shi ma akwati aka nemi ƙoƙarin sato shi a kawo shi Najeriya.
Kawo shi Najeriya.
Lokacin da Najeriya ruwa a jallo tana neman shi akan batun magana corruption ɗin nan. Wannan ne sai tuna min wannan tsohon abin na da ya faru a shekarar
Wai yanzu shugaban ƙasa a sashi a sundukin abinci?
Eh, ƙwarai da gaske. Ai mutuwa ba wani mahaluki da baya tsoranta, kuma abin da ya sa Trump ya tsorata, ya kwana da yakinin cewa Iran ba su, mahukuntan Iran ba su taɓa faɗar abin da ba za su yi shi ba. Batun maganar kisan gilla da ƙoƙarin ganin sun ga bayan shi, ranar da suke wannan furuci ina cikin waɗanda ni na imani da cewa da gaske ne, saboda su babu maganar wai wasa a cikin irin wannan tafiya. An daɗe shekaru da yawan gaske ba taɓa samun lokacin da ƙasashen yammacin duniya a ƙarƙashin jagorancin Amurka suka girgiza tunanin Iran, suka wa Ayatollahi Ali Khamenei wato kisan gilla. Mahaifin shi wannan Mujtaba Khamenei din kuma da suka ce "We must revenge, we must avenge", dole ne mu rama, dole ne mu fanshi, abin da suke nufi din da gaske ne, kuma har yanzu ba haƙura suka yi.
Wato suna nan akan bakansu.
Suna nan akan bakansu, kuma Trump ya kwana da sanin cewa ko a cikin gida a Amurka, within America, baya da farin jini a yanzu. In ma za a yi la'akari kafin a yi wannan yaƙi da Iran da ita America da Isra'ila a wannan karan da muke magana, ba a yunkurin kashe Donald Trump ya kai su uku ba. Kaga da Iran da an yi nasarar kashe Donald Trump a cikin gida, wanda suka yi yunkurin kau da shi, da ya shiga jerin shugabannin America shine na biyar. Kasan su kashe shugaban kasa a gurinsu, kisan gillan ba bakon abu ba ne ba.
An taɓa yi.
Saboda an taɓa yi a 1865, shekara ta 1865, lokacin da aka yi wa President Abraham Lincoln kisan gilla. Amma abin da ya sa duniya bata sani ba abin ya suna, a lokacin da aka yi wa Abraham Lincoln kisan gilla, duniya kwata-kwata babu communication, babu sadarwa, babu internet, babu digital communication, babu duk irin wannan hanyoyi. Sai da Ingila ta yi kwana 30, wata ɗaya, ta san an kashe shugaban Amerika. In yanzu ne fa. Bayan an yi masa kisan gilla, daga ƙarshe bayanai suka bayyana cewa dalilai ne irin na manufofi irin wanda Lincoln ɗin ya ɗauko a lokacin, wanda bai yi wa wasu daga cikin gaggan shugabanni ko kuma gaggan 'yan siyasa a Amurka. Shine suka yi planting ɗin wannan assassin ɗin wanda shi ya kashe President Abraham Lincoln. Bayan Lincoln tasa ta ƙare, an yi wa President James Garfield. Shi ma Garfield shine na biyu. Shi ma da aka yi bincike, dalilan siyasa da manufofin da ba su yi wasu daga cikin Amurka daɗi ba su ne sababin halaka shi. Daga nan an yi wa William McKinley. McKinley ma an masa kisan gilla. Shi ma daga baya dalilan siyasa suka bayyana cewa manufofinsa ne suka kai ga gacin, shi ma aka yi masa kisan gilla. An yi wa John F. Kennedy, shine na huɗu. Shi ma manufofi da irin abubuwan da waɗansu suke ganin ba haka ya kamata da alakar ta ba a tsakanin alaƙa Amurka da wasu ƙasashe da kuma policies ta cikin gida, shi ma nan ne aka yi amfani da wani assassin ɗin, ɗan kisan gilla, shi ma masa kisan gilla. Reagan an taɓa gwada shi, shi har sau biyu ana harbin shi, amma ba a yi nasara ba.
Amma ba ya nasara.
Donald Trump an gwada sau uku, shi ma ba a yi nasara ba. To abin da ya sa Trump ya gwammace gare ya buku a cikin wannan sundukin, ba don kuma ba saboda ya san abin da Iran ta faɗa ba da wasa da propaganda suke faɗa. Da shi ne ya faɗa, sai a kalli magana a matsayin kawai faɗa yi.
Propaganda ce.
Eh, propaganda ce, amma ya yadda kenan su waɗannan nasu ba propaganda ba ce, da gaske ne. Ka dubi dai a duniya babu jirgi da shugaban ƙasa yake hawa mai daraja, mai facility, mai kayan aiki, Mai komai da komai kamar Air Force One. Amma ya ce a bar Air Force One ɗin. Secret Service agents, jami'an tsaronsa na sirri, su ne suka shirya cewa a saka shi a cikin wannan sundukin, yadda za a yi wa mutane ɓadda bami ba za a ɗauka. Ka san bayan da za ka ga wannan motar, ka tunanin shugaban America, ka dubi girman kujera irin ta shugaban America, a ce maka gashi yana cikin wannan mota mai sundukin kayan abinci.
Ba za ka Ba za ka kawo ba.
Ba za ka kawo ba. To saboda haka Trump ya riga ya sani sun ɓata wa duniya. Kuma ko within America ɗin ko a cikin gidan Amurka, ba a taɓa samun shugaba a American history, a tarihin Amurka, wanda ya yi abubuwa da suka jibinci abun kunya da shafawa Amerikawa tokar kunya a duniya kamar Donald Trump. Shi ya kawo jagaliya a siyasar Amurka. A wurin shi aka samu kundin bayanan sirri guda 13 waɗanda suke ɗauke da classified information na CIA. A gurinsa aka samu jagaliyar da aka kai hari mazaunin mulkin 'yan majalisa a Amurka da ake kira Capitol Hill. Kuma gashi yanzu yaƙin da ake da Iran da Amerika da Isra'ila, duk wannan matakan da ya ɗauka da amfani da jiragen yaƙi da zaunar da kuma girki jiragen yaƙi na ruwa a Persian Gulf, duk matakan da ya ɗauka da kashe kuɗaɗen masu biyan haraji, ba wanda Trump ya nemi consent na US Congress, bai nemi izinin majalisar dokoki na Amerika ba. Rajin demokradiyya da bin doka ai su ne sarakan wa'azi a kan shi. To amma su ya akai suka tsallake irin waɗannan norms and values ɗin, suka yi gaban kansu kamar yadda Donald Trump ya yi? Ba a yi kamar shi ba.
Baba, game da batun sauya jirgin nan, shi Donald Trump ɗin fa ya ce sabon jirgin da aka bashi aka canza masa ya fi haɗarin fuskantar harin Iran akan wanda ya baro.
To tambayar da za ka yi masa kai ma, kamar yadda kai mun tambaya, da Trump yana zaune a nan a ce irin joint press conference ne, da sai ka ce me yasa ya shiga? Ai tambayar da za ka masa Tun da sai yana da haɗari, da sai ka ce shi Trump ya san da haɗarinsa, me yasa ya shiga?
yana da haɗari.
Ai abun da ke koro
Gudun haɗarin ne yasa ya shiga mai haɗarin kenan.
Eh, gudun haɗarin ne yasa ya shiga mai haɗari. A duk abin da ya koro bera daga ina ne?
Daga rami.
Daga rami ya faɗa wuta. To abin ya fitar zafi. To saboda haka in ka tsaya ka duba, ai kaga shi taransa yake. Kuma ya san cewa Iranians, idan ka kalli ɗabi'a da alaƙa da al'ada irin ta su Iranians, duk abin da suka ce maka za su aikata. Kuma daga nan har Trump ya sauka daga gwamnati, ba su daina farautar Trump ba akan alkawarin da suka yi, saboda kisan gillan da suka yi wa Ayatollah Ali Khamenei ba ƙaramin huda jinin mutanen Iran ne ba, musamman 'yan gwagwarmaya, musamman shugabannin juyin juya hali na addini na Iran wanda ake kira spiritual leaders. Saboda haka ba wani abu ba ne ba, shi Trump din ya yarda a tsoratan yake. Shi kansa shugaban Isra'ila, in yana raye ko baya raye, shi ma wannan layar da ake so a rataya masa a wuya ta kisan gilla bata bar shi ba. Saboda haka wannan ya kamata ya zama darasi, dan dai kawai su shugabannin Amerika bisa ga al'adarsu ba a san su da koyan darasi daga tarihi ba. Saboda da an san su da haka, da babu dalilin da za a shiga yaƙi da Iran a daidai wannan kadamin da ake ciki. An yi Vietnam War, sun ga ƙarshen su. Me yasa ba su koyi darasi ba?
A yau ɗin nan Iran ɗin ta ce tana da shirye-shirye ko kuma ta yi shirin da za ta iya ɗaukar tsawon lokaci ana wannan yaƙin ba tare da ta gajiya ba.
Gaskiya.
Me hakan yake nunawa?
To ai dama su sun ga duniya cewa su a wurin su ma ba su fara yaƙi ba. Kuma wannan yana nuna cewa yadda ake rajin cewa makaman Amerika sun yi ƙasa, wanda nan mun yi program ma da kai, Pentagon suka karyata, Donald Trump ya karyata, amma Iran ta fito fili ta ce ai ita yanzu ma yanzu ta fara wannan yaƙi. Kaga dai dama wannan yana nuna a duniya cewa Amerika yanzu da Trump din suna cikin dana sanin cewa me yasa aka fara yaƙi.
Aka fara yaƙi.
Ai yanzu regrettable moment take ciki, wani yanayi na dana sani ne ke ciki. Da ba faro yaƙin ba, da ba kirkiri matsayin da aka kawo yanzu ba, salin alin karatun an kama. Kuma wani abu da Trump din bai gane ba, ai kaga matsayin da Iran ta kai a matsayi na ci gaba yau, a yadda suke takama da hukumar leƙen asiri kamar CIA, kamar Mossad na Isra'ila, tambayar da zamu yi, a ina suke suka shantake, a ina suke suka yi sake har Iran ta kai position ɗin matakin da ta kai na dab da mallaka makamin ƙare dangi? To kaga in an gama ina Da me?
Me ya faru? Suna ina din har
Eh, me ya faru? Su suna ina din? Kuma wannan yana nuna cewa a yanzu idan yaƙin ya ƙare, kuma zan sake maimaita, yaƙin da ake tsakanin Amerika da Iran, Yakubu Gogoro, dole ya zo ƙarshe.
Duk shirin wannan
Dole ne a daina shi ƙwarai da gaske.
To yanzu ma A to, abin da na dogara da shi shine babu wata ƙasa da za ta dawoma a doron asara ta yadda ta ɗore akan haka.
dogara ne?
Kuma Amerikan aka yi lissafin kuɗaɗen da ta kashe daga 28 ga watan Fabrairu zuwa yau, kusan kimanin kwana 160 ne da na lissafi. Kaga duk kwanan ɗayan duniya da Trump ya yi ikirarin cewa Amerika na rasa dala na guga dala biliyan 1 a yaƙin. Idan ka dubi kwana 160, idan ka yi lissafin dala biliyan 1 sau 160, kaga Amerika ta yi asarar dala biliyan 160. Wace ƙasa ce za ta iya jure irin wannan?
Kuɗi ne.
Dole ne a haƙura, dole ne a daina, saboda ba za a ci gaba da wannan abun ba a yi tafi haka. Kuma ta fuskar siyasa a cikin gida, Trump ya jawo jam'iyyar Republican Party bakin jinin da ba su samu irin shi ba. Kuma wannan yana nuna alakantar da cewa a zaɓe na gaba da za a yi, to sai an yi da gasken gaske, saboda masu jefa ƙuri'a, masu biyan haraji da su kansu waɗannan caucus ɗin, waɗannan wato kusan gungun waɗanda ake ganin suna juya siyasar America, wanda ake kira Jewish lobby, manyan Yahuda waɗanda suke da manya-manyan kamfanoni, suke da kuɗi a duniya, suke da multinational corporations, su za su zo zaman lissafin ƙirga asara da riba, inda duk ta kaya a nan siyasar America da alƙiblar ta za ta ɗauki salon da za a iya samun
Wato idan suka lissafa suka ga asarar da aka yi tana da yawa, dole za su haƙura.
Eh, ƙwarai da gaske, eh, za a haƙura. Jam'iyyar Republican ba za ta kai labari. Su kuma dama ai ka riga ka san mujahidan jari hujja ne.
Eh, su yan jari hujja.
Yan jari hujja ne.
Eh, kawai me zai zaɓe zai fara tattalin
Eh, Eh, me zai fara tattalin arziki? Kusan abin da zai iya kasancewa a nan gaba kenan.